Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Waye Macuci Suhaib ko Suhail, kashi na 40, wanda kuma insha Allah shine ƙarshen wannan labari namu. Da fatan Allah ya saka da marubuciyar alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Haka dai suka ƙaraci rayuwarsu mai daɗi. Sai da suka bawa junansu farin ciki yadda ya kamata tukunna suka ƙyale kansu. Haka zamansu ya kaya, kullum suna manne da junansu. Gashi dai za su yi hira, su yi soyayya da junansu, su kwana tare. Amma muddin Suhail ya nemi ya karɓi haƙƙin shi, to fa sai ta sakar mishi kuka. Duk abin baya damun shi har ya fara damun shi, domin kuwa da yana ƙyale ta ne ya ga ko zai iya shawo kanta, amma sam ya kasa. Da ya gaji ya fita harkarta, baya wani sakin jiki da ita sosai, da ta zo jikin shi zai soma ƙoƙarin cire ta daga jikin shi. Abin yana bala'in ɗaga mata hankali har ta fara tunanin ta sakar mishi jiki kawai, amma ita tsoro take ji. Ɓangaren Zee kam tun kawo ta gidan Suhaib ko waiwayenta bai yi ba, haka ya yi shigewan shi ɗakin shi ba tare da ya leƙa inda take ba, saboda bai san da fuskar da zai je mata ta karɓe shi ba. Da safe ta tarar da shi a falon yana breakfast, gaishe shi ta yi, amsa mata ciki-ciki, daga nan suka yi shiru. Sai da suka ɗauki tsawon lokaci kana Suhaib cikin muryarsa ya ce, "Zauna." Nan gabanta ya faɗi, nata amsa mishi cike da kunya tana mai durƙusar da kanta. Tun lokacin da abin ya faru ta cika da tsananin kunya. A halin gaba ɗaya abin yake bata kunya. "Please, ina so ki bani aron hankalinki, ki zauna ki sani cewa aurenmu aure ne na haɗi. Ina so ki yi biyayya a bisa zaɓin da na miki. Na sani ni ba zaɓin ki ba ne. Ki daure ki koya zuciyarki yadda za ta so ni, mu yi zama na amana, so da ƙauna." Shiru yayi yana jiran ya ji ra'ayinta. Hawaye ne ya yi mata ido, hannu ta sa tana shafewa ta ce, "Yaya Suhaib, zan so ka, zan ƙaunace ka fiye da yadda na so wata halitta a baya. Na san ƙaddara ta ce haka." Kuka ya ƙwace mata. Tausayi ne ta bashi saboda ya san abu ne mai matuƙar wahala ka auri wanda zuciyarka ba ta so. Tasowa ya yi daga inda take zaune. Ya rage tashi a gaba. Ya dawo gabanta tare da riƙe hannuwanta ya ce, "Ki daina kuka, na miki alƙawari zan yi rayuwa mai kyau da ke, zan mai da ke kamar sarauniya. Kin ji?" Kai ta gyaɗa mashi. Haka dai ya yi ta zuba mata kalaman soyayya har ya samu ta shiru. Da daddare sai gashi ya shigo ɗakinta tare da ita ya ta yi lamo a kan bed. Zama ya yi a gefenta yana shafa cikinta. "Baby, baki ci komai ba ko?" Ta ce, "Bana jin yunwa ne yayana." "Ban yarda ba, jiyan da cikinki ya kwanta so yake a ce bana baki kulawa ko? Ƙwaya ina zuwa." Ya fita ya bar ta a kwance. Jim kaɗan sai gashi da ledar gasassun kaji guda biyu haɗe da fresh milk da kuma drinks. "Ki taso mu ci abinci." Ta ce, "Allah ya na koshi." Ta faɗa tana gyara kwanciya. Murmushi ya yi tare da murmusawa ya faru gadon ƙasan gado ya ɗago ta tare da dire ta a kan ƙasa, shi ma ya zauna kusa da ita. Bude ledan ya yi, ɗauko tsoka ya miƙa mata, noƙe kai ta yi alamar ta ƙoshi. "Amsa ki ci mana." A hankali ta buɗe baki ya jefa mata ta wuce. Sai da suka ci suka yi na kana suka faɗa a bathroom suka yi brush. Alwala suka gabatar tare da yin sallar nafila raka'a biyu. Suna sallamewa ya dafa goshinta tare da yi mata addu'ar tsari. Suna fitowa Suhaib ya cire jallabiyan shi ya jefa wa drop, ya haye gado yana jiranta ta gama nata shirin. Maimakon ya ga tana cire nata kayan sai gani ya yi ta tsaya tana kallon shi a tsorace. Tasowa ya gane sarai da kanshi ya canja mata kayan ya ja ta zuwa gadon. Nan ne fa zance ya sauya salo don Suhaib ya nemi ya karɓa shi. Tun tana ɗari-ɗari da shi ya ta sakar mishi kai bori ya hau.
Sosai yake aikin kasantuwar jin daɗinsu, haka dai suka kasance a cikin daren nan sai da suka ba wa juna haƙƙinsu. Tun daga ranar suka fara tarairayar junansu, suke ba wa juna haƙƙunansu. Wasa-wasa tsakanin Suhail da Aisha abin da na neman ya zama babba, domin kuwa har yanzu ta ƙi mallaka mashi jikinta. Yanzu kan ma Suhail kwata-kwata baya bari su haɗu da Ash saboda Dad ya samar musu aiki shi da Suhaib da Sadiq. Don haka idan ya fita baya dawowa gida sai dare. Daga sun taso a ofis ɗakin shi yake shiga ya saka ki ya kwanta, amma rabin hankalin shi na ga Ash. Kusan kullum fama yake da ciwon ciki don san baya iya barci. Yau kamar kullum Suhaib ne a kwance a kan bed, cikin shi na murɗa mishi, idanuwan shi ne suka kaɗa suka koma ja sakamakon wani mugun sha'awa da ya addabe shi. Ga sha yanzu Aisha ta ƙi ba shi haɗin kai. Rike cikin ya yana juye-juye a waje ɗaya cikin tsananin azabar ciwon da yake mishi. Da ƙyar ya iya tattara ya ɗau lemon tsami a firij ya tsiyaye a kofi yana kurɓawa, ya koma kan bed ya kwanta. Amma duk da haka maimakon ya samu sauƙi sai ya ji ciwon na daɗa tsananta. Miƙewa ya dafe cikin shi ya shige ɗakin Ash domin neman mafitan buƙatar shi. Shigan shi da ya tarar da ita kwance a kan bed tana bacci cikin wata arniyar pink colour rigar bacci mai tsago a tsakiya. Hakan ya ba shi daman bayyanar da ƙafafuwanta a waje. Wani mugun haɗiyar yawu ya yi sakamakon ɗora idanuwan shi a kan fuskarta da ya ga ta ƙara mai kyau. Masha Allah da wannan baiwar Allah, ya faɗa a ƙasan zuciyar shi. Ba tare da bata lokaci ba ya kanta ya hau raba ta da kayan jikinta, kuka take sosai ta farka. Ya ce, "Baby na, kar ki min haka yau, haƙuri na ya ƙare. Ki amince da ni a matsayin mijinki, zan miki a hankali, kin ji?" Kuka ta fashe da shi tana tunowa da irin azabar da ta ci a hannun shi. Farko da ya fara sanin ta ɗiya mace. Dan Allah kar ka min komai, ban iya ɗaukar lalurar ka abin da zafi. Binta yana tana ja da baya har ya kamo ta za ta yi magana, da sauri ya haɗe bakin shi da nata waje ɗaya. Ji ta yi gaba ɗaya ya tokare ta, ta duba ta gani. Ta duba ta ga ta yadda za ta iya ƙwacewa, amma ina, kwata-kwata babu hanyar tsira. Tun tana ƙoƙarin ƙwacewa amma ina, ta ga ba sarki sai Allah, ta ƙyale shi. Ta yi kukan shagwaɓa wai ya yi mata mugunta, ya mata da zafi. Haka dai suka shirya gaba ɗaya. Kowa ya ba wa kowa farin cikin da yake nema. Washe gari da kanshi ya yi mata wanka ya gasa mata jikinta tana sakar mishi kukan shagwaɓa. Haka ya shirya tsaf suka shige kicin tana mishi hira ya haɗa musu breakfast. Sai da ya tabbatar da ya bata abinci ta ci sosai ya kira su Hibba a waya su zo su taya ta hira, baya son barin ta ita kaɗai. Yau dan ya lura bebin nashi na ji da shagwaɓa da raki. Bayan ya gama nashi wayan ne mata bye bye sai ofis. Bayan fitan shi da kamar minti 40 City suka iso, a tare suka tarar da ita a falo tana zaune. Sosai ta ji daɗin ganin su, ko ba komai za su ɗebe mata kewa. Tasowa ta yi tana ɗaga ƙafa da ƙyar suka bi ta ido har firij ta je ta ɗauko musu ruwan faro da kofi ta dire musu a gaba. Wannan kallon fa ai sai ku sa na faɗi, raba mu dai kar ki sa a ɗaura mu. Dan na lura sai yanzu sabuwar soyayyar naku ya motsa, Hib ta faɗa ta mai kallon Ti. Ban san sharri malama, wai mai wani soyayya kuma. Dariyar mugunta suka saka mata su duka har sai da ta tsargu ta gane abin da suke nufi. Cikin dariyar ne Ti ta ce, gashi nan ma mun ganta. Wayar Ti ne ya so makara ta ciro a jaka ta duba kiran. Baby Hot ta gani ɓaro-ɓaro a sikirin ɗin wayar, da sauri ta ɗaga tana murmushi ta karya murya ta ce, "Sweetheart. Kin daina so na, baki so baki tunanin ki kira ni mako?" Aka faɗa daga ɗaya ɓangaren. Ni na isa na manta da kai, ta bashi amsa. Ya ce, gashi nan kin yi. Baby na, so nake na tura gidanku mai mutsai da magana kar na tsaya sanyi wani ya mun ƙwace.
Farte da ido kamar yana ganin ta ta ce, "Na yi maka izini, ina tare da kai, da kai nake so na ƙare rayuwa ta har abada." Sosai ya ji wani irin farin ciki ya ratsa shi. Sallama suka yi cikin farin ciki suka ajiye wayan. Ash da tun farko amsa wayar ta tsare ta da fararen idanuwanta tana mai tsantsar mamakinta, wai ce take zuba kalaman soyayya ma wani. Allah mai iko. Ya na ga kin tsare ni da ido ya hajiya? Ba dole ne mamaki ba, sai wani jarumi ne cikin maza ya nasarar sace zuciyar Angel kamar ki. Sansayen murmushi dai ta ce, Ash kenan, gaskiya ina son shi, shi ne ta, dama an ce kana naka Allah na nashi, kuma a koda yaushe ka nemi zaɓin Allah cikin lamuranka. Da na yi son masu wani, gashi Allah ya bani mai so na na haƙiƙa. To faɗa min wane ne wannan jarumin? Na jinjina mishi, ta ce ba kowa ba ne illa ya Sadiq. Hib ta ba da amsa cikin farin ciki. Haka dai suka zauna suka taɓa hira bini-bini, Suhail na kiran wayar Ash yana jin lafiyarta. Ɓangaren Suhail kuwa tun a ofis 'yan uwan nasu suke lura da shi, domin kuwa ya kasa ɓoye farin cikin shi ya a fili yana bayyana bini-bini. Yau tun kafin a taso daga aiki ya gudo wajen su Ash, ya gudo gun Ash, su Sadiq kam sosai suka cika da mamaki domin sun san cewa baya tasowa ofis da wuri, ba san mutumin nasu ya gudo ba ne don ya kwashi gara. Ash ta cika shi da ni'imarta. Tarba ta mishi ta musamman, ta haɗa mishi kayan abinci tana tarairayan shi. Wanka ya fara yi kana ya shirya ya fito. Ya tarar har ta jero mai abinci a dining. Ba shiri ya zauna ya hau buɗe kulolin. Ƙamshin abinci ne ya doki hancin shi, hamdala ya buɗe su ya hau ci yana santi tana mishi dariya. Tuwo ne na sakwara da miyar agushi wanda ya ji nama. Ɗebowa ya yi ya hau bata, ita ma tana ci cikin kulawa da soyayyar juna har suka gama. Ta kai kwanon kicin ta wanke ta dawo ta tarar da shi yana aiki akan system a falo. Zama ta a gefen shi ta ɗora kanta a saman kafaɗar shi tana kallon abin da yake yi. Sun jima haka ta so Muhammad bacci, kashe laptop ɗin yayi ya ce, "Matata bacci ko?" Hmm. Ta kuma hmm ta ce tare da amsa mishi maganar ta kai tsaye. Ɗago ta ya cak zuwa banɗaki ya ɗora ta a tsakiyar bed ya haye shi ma ya rage musu kaya. Tare da rungume ta yana sakin ajiyar zuciya. Tausayi ya bata domin ta lura yana buƙatar ta, bai son takura mata ne shi yasa bai neme ta ba. A daren ranar raba dare suka yi suna bawa junansu farin ciki. Bayan kwana 2 kamar yadda Sadiq ya ce zai turo iyayen shi gidan Siti, hakan aka yi domin kuwa ƙanin mahaifin shi da sauran mutane biyu daga cikin dangin shi maza suka je gidan Siti da maganar suka samu tarba mai kyau. Da yake an san juna a mutunci aka tsara bikin nan da sati 2. Hibu ma abokin Suhail da ta haɗu da shi ya turo nashi iyayen aka saka rana ɗaya da ci domin ta ce ba za ta iya zama tagwayensu ta sun yi aure ba su bar ta ita kaɗai, za ta ji kaɗaici da yawa. A lokacin ne Ash ta fara laulayin ciki, ranar zai ta kawo mata ziyara ta tarar da ita tana faman sheƙa amai, nan ta kira family doctor ɗinsu ya gwada ta ya kuma tabbatar da tana da cikar shigar sabon ciki. Cikin sati ɗaya da 'yan kwanaki. Bandir ɗin wanke ta miƙa mishi goron albishirinta. A take wajen ta kira Suhail take mishi albishir. Ash dai na jin su yana ta rawar ƙafa har cewa ma yana tafiye yanzu ita kan kunya ne abin ya gama lulluɓe ta. Wai ina labarin Ile ne da kuma Inna Larai? Ta rasuwar ya Abdallah Inna Larai take ta fama da kunci kamar yadda wasiyan shi ya iske ta, ta yafe mishi duk da dai ta san ita ce mai laifi a gare shi, gabaki ɗaya ta fita hayyacinta, ƙwaƙwalwarta ma taɓuwa ya yi sosai, an yi magani abin ya ci tura. Idan ta zauna sai ta kama waƙarta tana kiran sunan Yaya Abdallah, can kuma ta tona kanta asirin abin da ya faru da irin cutar da take ma Aisha a baya ita da uwarta.
Abban Aisha ya yi kuka sosai saboda tausayin abubuwan da suka faru da ɗiyar shi, har yana da na sanin jinyar da ya yi mata. Amma idan ya tuna da Yaya Abdallah sai ya wanke mishi komai, saboda ko ba komai Yaya Abdallah ya yi zama da ɗa da mahaifi da shi. Hakan ya sa ya saki mata uzuri ta ci darajar shi. Wasu lokutan idan haukan nata ya tashi ta yi ta kuka tana neman yafiyar Ash, da labari ya iske ta ta ce ta yafi, kuma idan Allah ya sauke ta lafiya za ta zo ta duba ta. Ilima yanzu ya yi aure ya auri wata guguwa ana ce mata muguwa, ana ce mata Ladiyo, dama can tana ƙaunar shi, shine dai baya son ta, ya ce shi Shatu Indo da yake so. A hakan ma jira yake ta kashe aurenta ya aure ta bayan ta yi idda. Lokaci zuwa lokaci yana zuwa gidan sa Ash ya ji labarin kota da, amma baya cin sa'a. Zaman shi da Ladiyo zama ne na haƙuri da juna, domin tana haƙuri da shi sosai, domin zama da kuturu sai haƙuri. Tun yana sa ran zai ga Aisha amma shiru, har ya fidda rai zai ganta. Ya shirya tsaf cikin takalmin shi na bin shanu ya tunkari mahaifin shi, wai zai ɗau 'yan sanda a tafi neman Aisha da shi da su. Da ƙyar da ni Ilu da maganar ya ce mishi da kanshi zai nemo mishi inda Aisha take. Haka Ilu ya fita yana sharar ƙwalla, ɗakin shi ya shiga ya tarar da Ladiyo matar shi tana shan ƙanshi, wai ta ala dole ga mai kishi na. Zama ya gefenta ya riƙo hannunta ta ce, "Malam, cika mana hannu dalla." Ya ce, "Haba Ladiyo, idan ban taɓa ki ba wa zan taɓa?" Yana maganar yana taɓa hanci irin na kutare. "Ba tafiya za ka yi ba malam, don Allah kana tafiya wallahi ka tafi kafar ka kafata, muddin na haɗa ido da indan nan sai na ɓaɓɓalla ta." Haushi ta ba Ilu ya ja tsaki, "A gaban nawa za ki taɓa Shatu? Allah kin taɓa takardarki." Nan ya wuta da masifa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Zaune yake a falo bayan ya ci abinci yana shan fruit salad da Aisha ta haɗa mishi, hannun shi riƙe da jarida yana dubawa. Ash ta shigo cikin ɗakin atamfa riga da skirt wanda ya bala'in kama ta, sai zuba ƙamshi take. Ba ƙaramin kyau kwalliyar ya yi mata ba, ta fito da yauƙi. Ƙamshin turarenta ne ya yi maraba a hancin Suhail, ɗagowa ya kalle ta cikin ciki da bigenta, bai san sanda ya waro hannu ta taho da gudu ta shige jikin shi ba. Mai da hannun ya yi ya rufe yana shinshinar jikinta. "Baby na kin kyau fa," ya faɗa mata. "Alamar baby na jikinki ya daɗa fito miki da tsantsar kyawunki." Murmushi ta mishi cikin jin daɗi, ya yaba kwalliyarta cikin shagwaba ta ce, "Darling, yaushe za mu je gidan su mom ne mu gaishe su? Ni fa na yi missing mom ɗina." Kamo hannunta ya cike da sha'awa ya ba ta peck a goshinta ya ce, "Ni ma ni baki missing ɗina ba ko? Har so ma kike ki tafi ki bar ni?" Kanne idonta ɗaya ta yi ta ce, "A'a, na yi missing ɗinka, ai kai wani part ne na jikina, in babu kai to babu ni." Zagaye hannun shi ya ƙugunta yana shafa cikinta, "Baby, yaushe za ki juye min ajiya ta ne? Ki sake ɗaukar wani lodin." Ta ce, "Baka tausayi na habibi na, yaushe na gama da wannan? Ka gani fa kalar wahalar da na sha kwanakin bayan nan," ta faɗa tana marairaice fuska. Gidan Suhaib kuwa zai ce a ɗaki tana chatting tana dariya, da alama abin da take ya ɗauke mata kewa. Dawowan Suhaib daga wajen aiki ya ga babu ita a falo, ya duba kicin bai ganta ba, ya haye sama room ɗinta, nan ya tarar da ita tana sheƙa dariyar da take. Kallonta ya tsaya yi har yana gyara tsayuwa, ya ga tamkar sauya mishi ita aka yi. Tunda yake bai taɓa sanin Zee na da kyau kamar haka ba. Dariya kyakkyawa. Dariyar kyakkyawa ya faɗa ƙasan zuciyar shi, har ya shigo ya zauna bata sani ba, sai ji ta mutum ya rungume ta. Jiyowa ta yi tana ganin shi, ta je wayar ta a gefe tare da ɗora kanta saman ƙirjin shi, ta kwanto lamo a jikin shi tana cewa, "Welcome husby." Ya ce, "Thanks dear, yaushe ka shigo ɗakin ban sani ba." "Ina za ki sani bayan kina chatting kin manta da time ɗin dawowar mijinki yayi, waye baki dariya haka?" Ta ce, "Wallahi Ash ce ke bani dariya, tun ɗazu mun karɓi ɗinkin ashoben hip da T ne, shine fa ta gwada, wai yayi mata kaɗan, ta san cikinta ya ƙara mata ƙiba kaɗan, shine nake mata dariya." "Ba sai ku je a buɗe mata rigar ba?"
Kamar yadda wata amarya ma a nan da aka yi mata ɗinkin ɗiya mata kaɗan saboda ta yi ƙiba, sai da ta aika gida aka mayar wa tela ta rage mata. Ai dole na yi dariya har bidiyo ya isuwa ya biya min tana kuka. Ash da rigima take wallahi. Dariya shi ma ya kana ya ce ki dai a hankali 'yan mata, ba a yi wa motar gawa dariya. Ta ce me kake nufi? Ta faɗa cikin hararar wasa. A kunne mata raɗa ya ce mu je ki shirya ni, ki cika min ciki da abinci, sauran maganar za mu ƙarasa a master room. Miƙewa suka yi suka fice daga ɗakin zuwa nashi, inda ta mai ta ƙi yarda da shi, ta mai dai alƙawarin nan da yamma 4:30 ya saurare ta. Kwanci tashi babu ya a wajen Allah, lokaci na daɗa matsowa cikin ikon Allah. Yau aka tashi da event na bikin City da Hip. An ɗaura aure cikin aminci, aka kai amare gidajensu. Ti aka kai ta gidan mijinta da ke unguwar su Suhaib, yayin da Hip kuma aka kai ta Abuja domin a can za ta zauna. Tuni mijinta ya yi processing karatunta ya koma can ɗin. Ba ƙaramin kuka ƙawayen su uku suka yi ba, an ce aure mai nisanta mutum da gida. Babu yanda suka iya, haka suka lallashi junansu suka ci gaba da zumunci da Hib a waya. Bayan wata 8 Ash ta tsungumo santaleliyar baby girl mai kama da ubanta, farin ciki a wajen bayan Allah nan ba a magana. Duk wanda ya ga bebin sai ya yaba da kyawun da Allah ya yi mata. Bayan sati ɗaya aka raɗa mata suna, aka saka mata suna Sa'ida, amma ana kiranta da Amra. Amma ta taso cikin kulawa, kowane ɓangare duk gidan da ta je sai an yi marmarinta ta ƙara zuwa. Shekarar Amra 1 a duniya Ash ta sake ɗaukan ciki, a lokacin ne zai ta haihu da ɗa namiji, shi ma aka saka mishi suna Abubakar, ana kiran shi da Asiddiq. Eve ma ta samu labari ita ma tana ɗauke da nata cikin haihuwa yau ko gobe. Tikan ba ta samu ciki da wuri ba don ita sati 2 ne nata cikin. Lokaci zuwa lokaci Ash na zuwa makarantar nakasassu tana yi musu kyaututtuka na musamman tare da su gudunmuwoyin duk abin da makarantarsu ta nemi taimakon inganta rayuwar yaran makarantar. Wanda ya ba ma Suhaib giya ya sha sun gamu labarin an harbe shi ya mutu a wajen birthday party na wata budurwar shi a titi sakamakon sadacin ɗin budurwa da ya yi wa wani tantirin yaro. A lokacin ne duka family ɗin suka saka ranar tafiya dangi su duka. Allah cikin ikon shi ranar Litinin suka ɗauki hanyar dangi su duka cike da tarin tsarabarsu. A can dangi, ina Larai ce yau ta tashi da hauka tana zaga gida ita kaɗai tana kuka. Abban Aisha da fitowar shi kenan daga ban ɗaki ya ganta girgiza kai yayi cike da takaici ya shige ɗakin amaryar shi mai suna Inna Mari. Salamar mutane ya ji kamar muryar da ya sani, ya fito ya leko yana maraba da mutanen Jos yana washe baki. Inna Mari ma ta fito saboda jin sun yi baki. Babbar tabarma ta ɗauko ta shimfiɗa musu, aka ɗebi ruwa a robar jog aka jire musu tare da abinci. Gaishe da ta yi da su daɗin ti, kana suka fara gaisawa da mu. Momin ti da Ummi Sumayya da tuntuni suka yafi juna, daga nan yara suka gaishe ta suma. Ashkam na yaba hankalin Inamari da ta jiye ma mahaifinta da dacen mace ta gari da yi. Kuka suka jiyo daga gefe kan sankara sai suka ji wacce take yi ta zube a gaban su tana kuka tana neman yafiyar Ash domin kuwa bata taɓa manta fuskar ta ba. Ina Larai ce yake kuka ko ina Larai ce kika koma haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi gaskiya da ya ce duk wanda ya cuci wani zai saka mishi. Yau ga sakayyar abin da ta mata tana girbewa. Kankace me ita ta mata kama kuka tunanin ya Abdullahi ya da mata sabo ita da tin. Mutane ne suka hau lallashinta da ƙyar suka daina. Daga nan Aisha ta ce ta yafe mai Inna Larai. Dadi ya ce idan za su koma da ita za a tafi ya yi mata jinya a can. Kwana ɗaya suka yi sallama da sabon Aisha ya raka su waje. Suka buɗe motoci za su shige sai ga Ilu yana ɗangana ƙafa cikin latest takalmin shi na bin shanu a dole wai ya ji labarin dawowar Aisha yana gudu yana tare ta. Nan ya fara magana kutare yana tsaya, ina za ku tafi min da shatuna? Tsayawa suka yi suna bin shi da kallo yana isowa ya wajen Aisha yana murmushin farin cikin ganinta.
Shatu Indodo Shatu na ashe dai rai kangarai yana daɗawa baki. Wai kai yaushe za ka yi hankali ne ashe? Ka gane yanzu Aisha ba taka ba ce. Haba ta ƙare maganar cikin fusata. Haba Shatu, ni masoyinki ne. Ni masoyin na kike ma haka me haka ko dai zuga ki aka yi ne? Yana yunƙurin kama hannunta Suhail ya buge nashi ya ce, kai mahaukaci, ina ne za ka taɓa matar aure? Allah ka yi yunƙurin taɓa ta sai na sa an kulle min kai. Nan ya ce, kai malam, ina ruwanka da soyayyar mu? Dama can tawa ce, raba mu aka yi. Yarinya ya gani a hannun Zi ya ce, kan bala'i wannan yarinyar fa. Zai ta ce Shatu ce. Tab Allah Shatu na fasa a rado sai dai ko mutuwa zaki yi da ƙaunata ki mutu na ko. Kallon Suhaib da Suhail ya ce, ku yi ma Allah da Annabi ba na manta fuskokinku, cikinku na san akwai mijin Shatu, don Allah ku aura min baturiya na haƙura da Shatun a ta biyu na ƙara. Dariya ma ya ba su baki ɗaya sai da suka dara da ce, wai ka fasa Shatun ne Ilu? Ina tsammanin ban san ta ba, a radini baturiya nake so, kalle ta faɗaɗa ni ba zan auri wacce ta haihu ba. Nan suka yi dariya har suna hawaye. Alhamdulillah, duka-duka a nan wannan littafi ya zo ƙarshe mai suna Waye Macuci, Suhaib ko Suhail, wanda marubuciya Sa'ida Musa Dauda ta rubuta, da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Bisalam. Duk wani abu na cikin littafin nan na alkhairi Allah ya ba mu ikon binsa, wanda kuma ba na daidai ba ne na tsiya ne to Allah ya ba mu ikon watsar da shi. Duka-duka ni ma a nan zan dakata. Bisalam, kwana lafiya.